Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Ranar Wanka.
Bisashe ko kuma dabbobin gida kamar su shanu, tumaki, awaki da makamantansu na daga cikin albarkatun da Allah ya hore ma arewacin Najeriya. Waɗannan dabbobi na gida suna taka muhimmiyar rawa a tattalin arzikin mutanen arewa tun kamin samun 'yancin Najeriya daga Turawan mulkin mallaka. Wannan albarka ta dabbobi ta zama wata hanya ta kasuwanci tsakanin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya ta hanyar ɗaukar su daga arewa zuwa kudancin Najeriya, wanda an ƙiyasta cewa wannan kasuwanci ya kai na tiriliyoyin nairori. Kasuwancin bisashe daga arewa zuwa kudancin Najeriya ya samo asali ne tun shekaru da yawa, inda Fulani ke kora shanu a ƙasa su kai kasuwannin kudancin Najeriya. Hakan yakan ɗauke su daga kwana 24 zuwa 56, gwargwadon nisan sashen arewacin Najeriya da suka taso zuwa kudu. Amma an rawaito cewa haɓakar wannan kasuwanci ya samo asali ne a shekara ta 1912, lokacin da Shehun Borno na wannan lokaci, da tare da taimakon Turawa Ingila, ya yi amfani da jirgin ƙasa ya ɗauko shanu daga arewa zuwa Lagos tare da samun ɗimbin arziki. Kasuwancin bisashe daga arewa zuwa kudu a wannan ƙarni ya kasance babbar sana'a mai kawo ci gaba ga masu yinta tare da ƙara zumunci da kuma tattalin arziki tsakanin arewa da kudancin Najeriya. Akwai manyan-manyan kasuwanni da ke wannan hada-hada daga kowane ɓangare na jihohin arewacin Najeriya da kuma ake ɗauka a kai kasuwannin da ke kusan kowane jihohi na kudancin Najeriya. Ganin muhimmancin wannan kasuwanci ga bunƙasar tattalin arzikin 'yan arewa da kuma ci gaba tsakanin arewa da kudancin Najeriya, a yau shirin Ranar Wanka zai yi nazari ne ta hanyar tattaunawa da masu wannan sana'a domin diba irin alheri da kuma matsalolin da ke cikin wannan sana'a da niyyar samun hanyoyi da za a iya inganta shi.
Ranar Wanka.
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 Masu kallonmu, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a wani sabon shiri na Ranar Wanka wanda ni Anthony Musakwaci ke kawo muku a kowane sati. To, kamar dai da muka saba, ko yaushe muka yi ƙoƙari mu ɗauko wasu abubuwa, har ma dai ba a ce wasu matsaloli da muka ganin suna shama arewacin Najeriya a tuwo a ƙwarya ba. Mu jawo su, mu aza musu teburi, mu dibe su, mu ga irin hanyoyin da za a bi domin a samu maslaha. To, yau da ikon Allah, kamar da kuka ji ga matashi wannan shiri, za mu tattauna ne akan matsalolin kasuwancin bisashe daga arewa zuwa kudu. Kowa ya riga sani cewa bisashe, idan muka ce bisashe, shanu, tumaki, awaki da sauransu, mu mutanen arewa, mu Allah ya ba wannan albarka kuma muna tunƙaho da su. Sai dai ba a rasa wasu matsaloli kuma akwai ci gaba, shi yasa za mu bi su daga arewa har zuwa kudu mu ga yadda al'umma suke. A tare ne a wannan shiri na yau mun gayyato wani mashahuri Akan wannan abu da nake gaya muku na kasuwanci na bisashe. Wannan kuma ba wani bane illa Ambassador Abubakar Cika. Ambassador Abubakar Cika ɗan kasuwa ne, kuma ɗan siyasa ne, kuma an yi aikin gwamnati, amma dai duk waɗannan abubuwa yanzu bisun da ake ya samu harkar kasuwanci ne, wato ya ba su muhimmanci sosai, inda har ya shiga cikin wannan kasuwanci na harkar bisashe. Ambassador Cika chairman ne na Cika Soro Farm, wadda ke nan a ƙaramar hukumar mulki ta Bakura. Alhaji, ko kuma in ce Ambassador Cika, muna yi maka barka da zuwa a wannan shiri namu na yau na Ranar Wanka.
Assalamu alaikum.
Kamar yadda muka saba, ga masu kallon wannan shiri, yawanci idan muka kawo matsala, muka kuma gewaya inda jama'a domin su ma mu ji ra'ayinsu ko kuma abin da sun ka fahimta ga abubuwan da za mu tattauna a kansu. Saboda haka nan ma mun kewaya kasuwanni inda ake hada-hada ta sai da bisashe domin mu ji abubuwa ko kuma mu ji ra'ayin su waɗanda ka wannan kasuwanci akan abin da za mu tattauna a yau.
Sana'a wannan ta dabbobi da nake gani ana yi, insha Allah akalla dai na kai shekara 65. Wannan sana'a, in Allah ya yarda dai, in kasuwa ta zo da buɗi, wallahi muna samun alheri fiye da kima. Akwai son da muka ci 10,000, akwai wanda muka ci 20,000, kai har 30,000 muna ci ga sa.
Wani bi kasuwanci ka san yana hawa yana sauka. Wani bi muna zuwa ga sa ka samu 4,000, 5,000, 6,000. In ta ɗauro wani har 10,000 kana samu.
To gaskiya muna samun alheri, don gaskiya babu in dai kana wagga sana'a, insha Allah, to baka ganin sha ka abinka dai kai dai naka kana yi ma kanka har ka tallafa ma wani gwargwadon hali.
To alheri gwargwado dai muna samunta. Don ni dai gani dai yadda nake dai, ina da iyali guda uku garan yanzu. Ina na biya mu tsohuwa ta kujera, ni na je, ƙane na je, kaga kuma alhamdulillah.
Masha Allah, Alhaji Cika, Ambassador Cika, ka dai ga irin yadda mutane suka ɗauki wannan sana'a da yadda suka yi sharhi nasu. Yanzu sai mu dawo gare ka, matsayinka na wanda ya kasance ya daɗe yana wannan kasuwanci, kuma wanda ya ɗauki kasuwancin da muhimmanci, duk da cewa shina da hanyoyi da wasu harkoki da shike yi. A taƙaice kafin mu ci gaba, shin me za ka yi mana bayani irin yadda ita wannan kasuwanci, tunda dai kuke yin ta, za ka ɗan ba mu tarihin yadda take a nan Najeriya?
To alhamdulillahi, Honorable Altine Shehu Kajiji, ina godiya bisa ga wannan dama da ka bani na in zo in wayar da kan mutane game da wannan sana'a ta kasuwancin bisashe tsakanin arewacin Najeriya zuwa kudancin Najeriya. Sau da yawa Allah ka yi mutane baiwa, wadda ya zan baiwan nan ta tattalin arzikinsu ne, ta yadda ya zan za su zamantakewa, wanda ya zan in dai abincin za ka ci ne ka yi sutura tsakaninka da kai da rayuwarka da iyalinka sun ishe ka. Abu ne na wannan kasuwanci da ka san sana'ar goro. Tun lokacin irin Trans-Saharan Trade Route ake yin shi, haka ne kasuwanci na shanu tsakanin arewacin Najeriya zuwa kudancin Najeriya, wanda ya zam duk wanda mai shekara 100 fiye da haka ya isko ana yin su tun ana tafiya ƙasa har ya zan an ka zo ana ɗaukar su cikin motoci, jirgin ƙasa ana kai can. To don haka duk sana'a ta shekara 100 ana yin ta, in babu alheri gare ta, kaga mutane ba su yin ta. To alhamdulillahi, ni yanzu na shiga wannan. Da ni shige ta kuma ni ba wai sana'ar ɗaya ba nake yi. Kiwo nake yi in sai shanun ko bisashen. Wani bi idan ni kiya zan tafi in sau kamar irin nan Nijar. Zan tafi in sau kamar sanuwa 300 ko kuma sa 300. Waɗanda ya zan sun shekara 4 amma akwai rama cikinsu da curuta. In zo in cishe su, in ba su magunguna. Bayan wata 3 in kai su kasuwoyinmu na nan arewa ko kuma masu saye su zo gona ta su saya.
Ko kuma ni kaina in ɗauki nauyin ɗauka su zuwa irin ƙasashe kamar irin Ibadan, Lagos, Ilorin, Abuja in saishe su. Don haka ina tabbatar ma cewa ba mu da wata sana'a wadda ya zan za ta fi sana'ar bisashe gare mu mutanen Arewa. Don ita ɗaya an sana'a wadda ya zan duk wata babbar kasuwa ta shanu wadda Arewa, babu sana'ar da ya zan za ka ga wannan kasuwar ba za a yi ka ga an kasa ciniki fiye da miliyan 100. Yanzu misali kamar nan Illela ko Dodoro ko irin kasuwar Mubi, jihar Adamawa, za ka ga kusan trailer 100 zuwa 200 sun tashi na shanu da awaki da tumaki. Wadda ya zan duk kowacensu babu wadda ya zan aƙalla miliyan 5 ba su tadda wannan mota cika su. To in ka tara miliyan 5 zuwa sau 100, miliyan nawa zai baka?
Gaskiya ne.
Don haka mu mutanen Arewa, Allah ya albarkace mu da abubuwa waɗanda ya zama muna iya ɗebe mu kanmu takaici. Takaici na mi? Na in ka riƙe irin waɗannan sana'o'i, ya tabbatun shi bara. Ko yaushe an ka tashi cewa masu arziki na wannan garin, na wannan ƙauyen, na baka gani ga wani. To in ka ɗauki sana'ar shanu ko kuma sana'ar bisashe da kiwon su da saishe su, to ka wuce wulaƙanci da gani ga wani. Sannan Allah ya albarkaci Najeriya. Najeriya tana cikin ƙasashe shidda waɗanda Allah ya albarkata da bisashe a cikin duniya. Wanda ya zan kuma bisashen nan ba ƙasar kudu suke ba, ƙasar Arewa suke. Ina ma magana tun abin da ya faro daga Kukawa cikin ƙasar a Borno har abin da ya kawo nan Kamba, ƙasar Kebbi. Don haka su ne a Arewa. Don haka Allah albarkar da ya ba mu ta bisashe ba ƙaramin baiwa ya ba mu ba, wanda ya zan sai mu gode mai, kuma ya ishe mu yanke ma kanmu talauci.
To, da ambassador, kamar yadda na sani kai ɗan boko ne, kuma ka yi aiki har ka kai ga matsayin ambassador da harkokinka. Na san kana da dama ta yin wasu kasuwanci daban-daban. Nan zan so in san, kuma na san kana cikin harkokin wasu kasuwanci daban-daban. Amma nan harka ta kasuwanci ta bisashe, shin mene ne ya jawo ra'ayinka zuwa gare ta? Tunda ko da dai Allah ya hore muna waɗannan abubuwa bisashe a nan wannan gehe, ai irin ku gaba ɗaya ba ku cika shiga irin wannan kasuwanci. Kai me jawo ra'ayinka?
To gaskiya alhamdulillahi, a yanzu ni a shugaban a sarrafa wuta na sola, ƙungiyarmu waɗanda ya zan muke a gangamu, wanda ya zan yanzu haka kusan shekara 2 na samu license na sarrafa wutar sola wanda zan ba kusan 100 megawatt za mu yi evacuating nata ga national grid. Wanda zan wannan sana'ar za mu kashe kusan dala miliyan 150 tare da ainihin abokan wannan nawa waɗanda a ƙasar China da India da kuma Siemens. Don haka za mu yi wannan 150 megawatt a Yabo nan jihar Sokoto. Za mu kuma wani a Zamfara a 100 megawatt tsakaninmu da wasu German company. Amma abin da ya sami shawa, kusan shekara 10 Allah ya sami shawat in yi noma. Ina da gona ta kai kusan hekta 150 na fara da ita. Har Allah ya sa yanzu ban rasa gona ta kai hekta 200. Wanda ya zan ba 200 ba, 2,000. Wanda ya zan ga lokacin sai in zo ina shuka masara, wake, gero da dai sauran irin abubuwa. Sai ni ga wani bi sai in tara karan da sauran harawa. In ni ce in saishe su ba wani abu suke wani ce kai bari dai in fara kiwo da su. To wani irin kiwo a daidai, to kaga kiwo iri-iri ne. Akwai na wanda ya zan za ka yi saboda in ka so sanuwa ɗaya ta koma sanuwa biyu, kuma da madara da dai sauran abubuwa. Sai kuma ni tunanin bari in yi kiwon awaki wanda ya zan in nisa awaki kamar guda biyar sai su koma 10. Sai ce kai duk ba su zan yi ba, bari in tafi irin ƙasar Nijar, irin su Illela da sauran irin su Maraɗi da sauransu, ina so shanu saboda wani ya faɗa min albarkar da a ciki. Sai in je in so shanu waɗanda an ramammi, kafin su kawo gona ta wani bi wasu mutu, wasu bi wani bi kuma in na kawo su gonar za ka ga cewa sun yi sati ɗaya sai an tace saboda yunwa da wahala. Saboda can inda mun ka sayo su sai ka yi mamaki ina ma suke samun abinci. To already nan cikin abubuwan da ni tanada na ainihin albarkar gona ta wadda ya zan ni ɗebe, sai da su ne nake cishe su, nake cishe su. Allah ya san wani bi bayan wata 3 baƙin cikin ma nika in saishe su saboda waton irin shanun gane rahasawa masu manyan ƙaho wanda ya zan sai kaga shawar sa waton ya cika babu inda ma ka ganin ƙashi gare shi. Sai ka ga cewa kai ni an wani ma ka saishe shi, amma abu ne wanda ya zan kasuwanci ne kasa. Don yanzu misali can zan so shi 80,000. To in ni zo ni wata 3 sai ya zan in ni tashi saishe shi wani bi in saishe shi 220,000, 230,000. To kuma wani bi ina so kusan sa 300. To in ni so sa 300 sai zan ni zo ni ce to aƙalla in ka ɗebe overhead cost da abin da za ka ci ka shishe su, sai ka ga cewa in Allah ya so ka samu aƙallan 60% ko kashi 60% bisa ga ribar da za ka samu. Don yanzu ka so abu 80,000 ka sai shi 200,000, 120,000. Don haka kaga abu ne wanda ya zan ake samun alheri gare shi. Sannan kuma abincin ga abin da na noma ne gona ta, saboda ni kaga na haɗa da kiwo. Ni ka kiyon su su girma, sannan ni ke saishe su. Amma kuma akwai wasu waɗanda zan 'yan arewan mu ne za su zo su ɗora ɗaukar sayan shanu kamar su tafi wannan kasuwa su sai sha wanda za a turkake, su sai shi kamar 160,000, su kai shi irin ƙasar kudu su samu kila 20,000 gare shi. Amma ni ba 20,000 nake samu gare shi, don ni si nake turke shi ya girma ya ƙoshi sannan in tai in saishe su. Kaga riba biyu. Na tashe shi kuma na ɗauke shi na kai shi.
To madalla, to mun san dai kamar yadda aka sani, lalura ko ce iri ta ba ta rasa nata 'yan matsaloli. Ɗazu kafin in yi maka tambaya ka fara ɗauko matsaloli da mutane za su iya fuskanta cikin wannan sana'a. To amma na so kafin ka faɗi bari mu ji, domin kamar yadda muka saba mu ji sauran jama'a da ke cikin wannan sana'a su ma mu ji irin matsalolin da suke fuskanta kafin mu dawo wurinka mu ci gaba da tattaunawa.
Muna da matsalar rashin hanya. Don daga nan in Dodoro in ka loda za kana Legas, da ka wuce Tambuwal ka kai inda hanya take ta ƙwarai. Har da ka shiga Kontagora. Shanu su wahala, mota ta wahala, masu su su wahala.
Mahi rinjaye abin da ka damu nan, kila kana iya ganin mutum ya gane ka da bisarka, kila ka saida mai yadda yi ma Allah kusa annabi nesa, sai ka zo ka saida mishi. Sati ya toyi ma balas ya ƙi ba da kuɗi. Shi a matsalar mu.
Ƙalubalen da muka fuskanta, muna samun matsaloli akan hanya, akan jangali. Duk inda mun ka biya za a yi muna haraji da wanda muka iya da ko ba mu iyawa sai a tilasta muna dole mu biya, tunda muna gudun abin mu samu matsala akan hanya.
Wagga sana'a muna fuskantar wani ƙalubale na rashin jari, ba mu da shi. Amma muna kira ga wannan gwamnati mai adalci da ta taimaka muna da gwargwado ga ƙungiyoyinmu don mu sami jari wanda mun ka ƙara mu yi wannan sana'a.
To kamar yadda muka ce shi harkar duniya komi na bai rasa matsala. Kuma wannan shiri namu na yau dama kamar da muka ce za mu fuskanci matsalolin da ke haddaba kasuwanci na bisashe a daga arewa zuwa kudancin Najeriya. Muna son kai muna bayani bisa ga tun da kai cikin wannan harka kake. Shin waɗanne irin matsaloli ne kuke fuskanta wurin wannan sana'a a nan arewa kafin a kai kudu?
Rashin tsaro da kuma fuskantar irin abubuwan da a ciki, kuma mu ƙara ma wannan sana'a inganci. Shi yasa gaba ɗaya ni ce to bari in ga ya za a yi in moving forward, amma ba in bar ta ba. Kuma yawan zuwan Lagos da nake ina ganin hidima ta kuɗi waɗanda aka irin wannan kasuwa shine ni zo ni haɗu da mutanen Abuja, ni magana da su an ka bani hekta 43 a Zuba. Yanzu haka mun kashe kuɗi sun tasamma kusan miliyan 50 zuwa 100 Game da design ɗin kasuwa, don kasuwar in mun ƙare ta tana iya ɗaukar dabba 30,000 a kowace safiya. Wadda ya zan shi yasa ni tun da ya ba tsaro, bari in moving ahead in ɗauki wata sana'a wadda ya zan kuma irin ta shanu ne, sai in samu enabling environment wanda ya zan zan taimaka ma ainihin waɗanda ke shawa sana'a ga a yi modernizing nata. Saboda ina son faɗa matsalolin da akwai can irin kudancin Najeriya, shi yasa ni ga cewa ya kamata zan in samu wani environment wanda ya zan idan ni yi shi, munan gwamnatocinmu na arewa suna iya su yi shi, kuma gwamnatocin kudu suna iya su yi shi. Shi ne ni zo ni kasuwa. Kasuwa Allah ya san in ka ga abin da a cikinta yanzu dai masu kiyasi abin da sun ka bani cost abin da za ni kashe ga kasuwar na 5 billion naira.
To yanzu ambassador, kaga misali muna magana ne akan gaba ɗayanta wannan sana'a ko kuma wannan kasuwanci na bisashe yadda ake yi daga arewa zuwa kudu. To taku ta manya kenan. Misali ko da a ce ka tai Abuja ka yi wannan abu, ai duk da haka mutanen Sokoto, mutanen Borno da sauran wasu mutane na arewa su ma suna cikin wannan kasuwanci, kuma kila ba su samu dama irin wanda ka samu ba. Shi ya nan mi asu kuma irin tasu matsala da kake gani ko kuma bisa ga ke menene su ma irin nasu?
To matsalar da akwai yanzu kamar can in ka tafi kudancin Najeriya, kamar goro na, in ka so goro daga kudancin Najeriya, wa ka taba gani ya ɗauki goro daga nan arewa kai shi kudu?
Yana da wuya.
Don haka dole in ka ga goro nan da daɗi ya ce duk da an ka sai shi ka sai shi, don ba a ɗauka ta a kai shi. Haka shanu ko awaki ko tumaki ba ka ɗaukar su daga kudancin Najeriya ka zo da su. To lokacin da za ka ga da mai ƙarfi da wanda mai ƙaramin ƙarfi ya ɗauki shanu ne ko awaki ya kai kudu, sai a haɗu da mutanenmu na arewa wanda aka lallai ko kuma abin da muke kira turanci middleman, ko kuma su 'yan ƙasar, sai zan ana yawo da hankalin mai abin ga nan. Diba duk wahalar ga da yi da rani da damana da abin ga ya ta yaso abin nan, ko dai a ɗora sai bashi, a bashi riba mai yawa, amma akan bashi a ɗauki ɗan abu a bashi ya dawo. Yau ya kadibi, gobe kadibi, a aiko mai kuɗi ba a aiko mai kuɗi ba. Sannan ko kuma ka tafi ka iske kasuwa tana da kyau, ka zo ka saishe su, amma wurin aje kuɗin babu su, saboda banki sai ka tashi. Sannan akwai 'yan yara, saboda kasuwa ce wadda ya zan ba wai cinikin 20,000 aka yi ba ko 30,000, sai ka ga an ɗauko wajen 200,000 an baka, wurin sa su ma aiki ne gare ka. Kafin ka kai banki zuwa wani banki, yara sun yi trapping naka sun anshi kuɗi. A gane ko? Ko kuma ya zan cikin kasuwar ya zan a ɗora yawo da hankalinka ana karye ma abu, sai ya zan in ba wani kasan abubuwan ba sai ka gobe ba za ka sake koma ba. To duk waɗanda matsaloli ne. Sannan kuma wani bi kamar yanzu kamar ka zo trailer ranar kasuwa, waɗanda ka sai su sai suwa, za ka ga cewa tun ƙarfe 10 in kasuwa ta cika aka fara sa shanu ga trailer, sai an yi wajen awa 3 ko 4 kafin a cika trailer, don manyan shanu guda 30 taka ɗauka. Sannan kuma akwai awaki, za ka ga cewa direba bai tashi shan mai sai ya anshi an cika mai mota, an ɗauki advance an bashi, sai ya ga ya tahi. Kai kahin ya bar Sokoto, jihar Sokoto, ya kama hanya, kahin ya kai irin su Makera, za ka ga cewa abin da daidai za ya ɗauki kusan awa 12, sai ka ga shanu ko awaki sun galabaita. Wani bi ko da aka tahiya da su irin Ibadan ko Lagos, sai sun kai kusan awa nawa zaune, saboda jininsu ya riga ya daskara. Wani bi ana tahiya da su, za ka ga cewa cikin trailer ɗin ana tahiya suna faɗuwa, ana bugun suna tashi. Waton ko da za ka tafi, idan tana wajen 200 kilograms, wallahi kusan ta riga ta wahala, ta galabaita, da wuya za ka ga wajen 30 to 50 kilograms na nauyinta da fat ɗinta ya zube saboda wahalar ta yi. Don haka sai ka ga value ɗinta ya abin. Don haka ni ina ganin cewa dole sai gwamnati ta hito ta yi modernizing ɗin irin waɗannan abubuwa.
To waɗanne irin hanyoyi ne kake ganin misali wannan gwamnati, tunda tana son ta ba da ƙarfi wurin mutane su tsaya a kan kansu, misali ƙasa a tadda sana'o'i kala-kala wanda za mu iya dogara da kanmu, tunda tana da wannan kuma ga wannan hanya, to waɗanne hanyoyi ne kake ganin gwamnati za ta bi domin ta taimaka ma masu wannan sana'a?
To ita sana'ar bisashe ruwan dare ce, don abu ne wanda ya zan tun daga talakan talaka yana iya yin ta har wanda ya kowa kuɗi.
Don haka yanzu misali gwamnati sai kaga ta tai ta sau tractors, sai kaga tractor guda akan miliyan 10 an yi subsidizing nata. Can da mun san kamar Native Authority za ta zo ga yaro cikin gari a ɗauki yaro 10. To yanzu ko yaro 100 ana iya ɗauka, ko wace lokacin gama yanzu na iya ɗauka yaro 500. A sai shanu waɗanda an matasa a bashi da garmar shanu, ya dai noma ya samu abin da ya ci, sannan kuma kiwon su zai yi, in sun ka kai wani mizani sai ya shishe su ya sake samu riba sai wasu. Kaga an yi creating jabanga. Gwamnati ta tallafa ma mutane, har dai matasa, a koya musu waɗannan sana'a, don ba sana'a ce mai abin gaba, kuma sana'a ce wadda ya yau in ka tafi kasuwa ga shanu nan, ka tafi ka yi cinikin miliyan 5 ko ma miliyan 3 ko miliyan 2, ka tafi ka dawo, in ka dawo da ka dawo in Allah ya so kana samun ko 50,000 ne. To bai yi ma zama cikin gari ba kana yawan banza.
Gaskiya ne. To mai masu kallon mu da sauraron mu, yau idan kuna bai da mu kun ga mun tattauna ne akan matsaloli da sun ka shahi kasuwanci na bisashe wadda ake yi daga nan arewa zuwa kudancin Najeriya, inda kuma bakonmu na yau shine Ambassador Cika Abubakar, wanda tsohon jakadan Iran ne kuma babban manomi. A ranka yaɗe, muna godiya bisa ga damar da ka bamu muka zo muka yi wannan tattaunawa, da fatan cewa idan Allah ya yarda wata rana wani abu irin wannan ya tashi muka kira ka kuma za ka zo ka amsa gayyata ka yi mana wannan bayani, wanda na tabbatar da cewa duk wani ɗan arewa mai son ci gaban arewa ya samu bayanin da in ya ɗauke shi zai iya kawo mishi ci gaba. Ranka ya daɗe, muna godiya.
Alhamdulillah, na gode ƙwarai da gaske, na gode da gaske.
Naku ne Altine Basakkwace wanda ya gabatar da ko kuma wanda ya saba gabatar da wannan shiri na Ranar Wanka, wanda kamfanin Northern Communication and Media Service ke kawo muku a kowane sati.
Ranar wanka.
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 Ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin.